Alƙawarin Jini kashi na shida. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu wuce cikin littafin Alƙawarin Jini kashi na shida, kasancewar labarin Alƙawarin Jini yana da yawa shi ma. To, a littafi da ya gabata dai, wato na biyar, na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Rubutawan Alƙawarin Jini ya samu ne daga shahararriyar marubuciyar namu, Hauwa'u Muhammad Usman. Ni ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto mana shi saboda nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa. To alhamdulillah. Mu garzaya zuwa littafin Alƙawarin Jini kashi na shida domin jin cikakken labarin. Kashi na biyar dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Mun kwana ne inda suka dawo gida. Yayin da ta gangaro da farin ciki da murna ta rungume yayan nata, yayin da shi kuma Sultan ya saki fara'a yake magana, ce ai ban ganka ba ne, ka ɓuya a bayan yaya ne. Dama kullum haka kike cewa na ɓuya a bayansa. To za mu ɗora daga nan ɗin kawai. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa. Babu da abin da bai kunsa ba. Ina muku fatan alkhairi. Mu je zuwa.
Kai ya Sultan, ai dama ka san ban ganka ba ne, amma kuma na ga a bayan ya ka ɓuya, ai shi yasa. Yes, dama ai na san amsar ki kenan, kullum a bayansa nake makalewa ba. Sun koyar da kanta ta yi tana wasa da zoben da ke hannunta ta sake yin magana. Sai dai ɗan murmushi da ta sake ta zuba da ke ta zubawa. Ga Hamma ko taɓe baki yayi kafin ya ja hannunta su nufi cikin tsakiyar gidan. Cikin falon kai yana faɗin, "Daddy yana nan ne? Yar autan daddy? Na ji gidan so quiet, shi ma wannan sarkin ƙwallon baya nan ko?" Yar dariya kaɗan ta yi wacce ta bayyanar da asalin kyanta, sannan ta ƙara bayyanar da tsananin kamarta da Hamman nan nata. Ta yi shirin yin magana kenan Sultan ya riga ta, "Kai dai wallahi baka da kirki. Mammaɗin sai ta koma yar aiki." Hararansa Hamma ya ba tare da ya kula zancen nasa ba, kawai sai kasa kunne da ya yi domin ya ji maganar ɗin da yake a kan Sultan nasa. "Ina daddy?" Ya sake tambaya yana zuba mata idanu. A hankali ta yi masa murmushi kafin ta yi nuni da yatsanta zuwa hanyar da ta nuna. Hannunta ya bi da kallo zuwa inda take nuna masa yana murmushi. A tsaye ya hango ta, ta dafe hannunta tana kallon su, fuskanta ɗauke da fara'a. Kallo ɗaya ya isa ya sa mutum ya gane cewa wannan ita ce mahaifiyarsu. Allah sarki, saboda yadda suka yi tsananin kama da ita. Cikin sauri ya miƙe ya isa gurin ɗin inda suke, ita ɗin ma tana tahowa gare su. Rungume ta yi saurin yi, duk da matar ba wai gajeriya ba ce, amma duk da amma ya kere ta a tsaye, duk da haka ya kere ta a tsaye. "Na yi kewar ka yaro na." Hamshakiyar matar nan abin da ta furta kenan tare da shafa bayansa ya zuwa kansa. Still dai suna makale da junansu. Yana ta zuba mata zance kamar ba shi ne wannan miskilin ba. Sai da suka gama nuna wa junansu na murnan haɗuwa kafin su nufo cikin falo tare da faɗin, "A'a Sultan, tare kuke ne dama? Dama tare kuke ne?" Murmushi kawai yayi kafin ya ce, "Eh mamma, ni abin da yasa ban yi magana ba kawai na ga wannan ɗan darun nan naki ne yana ta rigima, shi yasa na yi shiru." Murmushi ta yi tare da shafa kan Hamma da ke makale da ita kamar ƙaramin yaro, yayin da ya ki ci gaba da magana. "Ka ji fa, wai shi ɗan daru, sai ka ce wani jariri. Da fa kana da maraba ne da ƙaramar yarinya ko kuma ƙaramin yaro?" A raran wasa Hamma ya jefi Sultan da shi, sai dai bai ce masa komai ba, suka zauna a nan falo. Bayan sun ɗan gaisa da Mamma, Sultan ya miƙe tare da cewar zai wuce gida. Nan Hamma wai nan Mamma ta ce masa sai dai bai jira an jima su fita da Hamma zuwa gidan nasu. Ko mintuna 20 ba su yi da shigowa ba a cikin gidan, tuni har an shirya musu abinci. Abinci na alfarma. After sun ci abinci sun yi godiya ga Allah, sannan suka miƙe suka yi sama. Alwala suka ɗauro dukansu kafin su fita lokacin da har an fara kiraye-kirayen sallah, sannan suka nufi masallaci. A can ɓangaren Sabina kuwa a ƙauye, lokacin da ta juya bata iya shigewa cikin gida ba, sai da ta ga fitarsa a zauren, sannan da sauri ta sake dawowa cikin soron ɗin tana kallon lokacin da ya tsaya suna magana da babba. Tana laɓe tana jin su har sai da ta ga sun ɗauki hanya. Wani irin hawaye suka zubo mata lokacin ta rasa.
Dalilin zubowar hawayen nan kafin da sauri ta kalli hankicif ɗinsa da ke hannunta, kawai ta share fuskanta tana ci gaba da kallonsa kamar kayan tsafi. Daidai lokacin da ta ambaci sunansa kawai ta ga ya waiwayo, don haka da sauri ta koma ta sake ɓuya ta ci gaba da ɗauki hawayenta. Ta jima a tsaye a sauran nasu har ya zuwa lokacin da ta ga sun ɓace mata, sannan ta juya cikin gida cikin rashin kuzari ta koma gida. Kusan karo suka yi da shi, yana niyyar fitowa daga cikin gida yayin da ita kuma tana shirin shiga. Sai saurin ja baya saboda ba ta buƙatar hakan, ta sunkuyo da kanta ƙasa, ba ta son ko kaɗan ta bashi ƙofar da zai samu lagunta ko ga mata magana. Shi ɗin ma kallon ta kawai ya sama da ƙasa kafin ya ja wani wahalallen tsaki ya fita a cikin takaici tare da faɗin, wannan ai shi ake kira da aikin banza, wai harara a duhu. Kai dai Lado, Allah ya so ka, baka ɗora wa kanka wahala ba bare ka sha wahala. Lallai iska na wahalar da mai kayan kara, idan ba mutum ya so kai kansa inda Allah bai kai shi ba, ina yar ƙauye ina ɗan birni. Lallai kam wani ya ɗebo ruwan dafa kansa. A hankali ta ɗago kanta ta bi shi da kallo, sai dai bata samu damar yi masa magana ba, ta wuce abinta da niyyar shigewa cikin gida tana ajiyar zuciya. Ta kai ƙofa ta sake juyowa, shebarsa ta ji yana yi haɗe da fito tare da dariya. Cikin dariyarsa na ‘yan duniyanci yake faɗin, ayye a hayye, da rabon mu yi kallo nan gaba. Dariya ya ƙara ya ce, zan ga yadda ƙarshen masu son abin duniya zai ƙare. Idan an ƙi ka ana ganin baka da kokobo, gobe za a so ka ko da rufin asiri idan an kwaso kayan kunya. Ayya ayya. Tsayawa ya cak a bakin ƙofar yayin da ita ma ta tsaya a bakin ƙofar su tana sauraron sa daidai lokacin da ya sake shekewa da dariya kafin ya sa hannu a bakinsa ya kwaɓi bakinsa tare da faɗin, asha ka je ka kai dai Ladon nan wallahi nan dai da ƙazamin bakinka da kauɗin bakinka, ina ruwanka da faɗan abin da zai faru. Duka yana magana ne da kansa, still dai yana ci gaba da tafiya. Dariyar mugunta ɗaya ya ƙara sake lokacin da ta sa Sabina saurin shigewa tana rintsa idonta duk yadda maganar nasa ta yi mata zafi a rai. Shi kansa Lado lokacin da ya ga ta shige da gudu-gudu sake tuntsirewa ya da dariya kafin ya furta, kaɗan kika gani yarinya, daga ke har tsofaffinki za ku san kun yi da ni, mu zuba ni da ko mu gani. Daga haka shi ɗin ma da ya sa kai ya fice daga sauran gidan da gudu-gudu ta wuce ɗaki, duk da mutanen da ke tsakar gidan zuwa ɗaki suna nan. Ta shiga ta kifa kanta a gadonsu tana sakin kuka mai tsumare da zuciya, sai da ta yi mai isar ta yadda take buƙata, yadda take jin abu biyu da ya haɗu ya mata yawa a rai a lokaci guda. Matuƙar idan har aka ce ba kukan ta yi ba, ba ta jin za ta taɓa samun sassaucin abin da take ji a ranta. Shiru ta yi tana ci gaba da jin zuciya. A haka ta kasance tana kife har bacci ya ɗauke ta ba tare da ta shirya wa yinsa ba. Isowar su babba ƙofar gidan ne wadda ya daidai da lokacin da ake kiran sallah, idan da haka daga ƙofar gida ba tare babba ya shige ba ya kalli su Hamuda yana faɗin, yau samarin babba, maza ku shiga gida ku yi alwala ku taho masallaci. Da sauri suka amsa da to babba, sannan suka yi gida da gudu suna ihun murna. Kafin su ƙarisa shiga tuni har sun fara ba da labarin irin motar da Hamma ya zo da ita. Ba a iya sanin su kaɗai ba, hatta iyayensu ma da suke nan da aiki a tsakiyar gidan sai da suka tsaya sauraron hirarrakin nasu, inda daga nan ne suka shashantar da batun zuwa masallaci har sai da babba ya dawo ya tarwatsa su da tarbi suka watse. Nan fa cikin gida ya sa dukansu suka yi alwala a gabansa, sannan ya tusa su har masallaci suka yi sallah. Bayan da suka idar suka fito, daga nan ne suka sake nufo gida. A nan ne kuma suka ɗauki ledar da Hamma ya ba su su kai wa Sabina, domin dukansu tuni babba ya riga ya raba nata da na yaran ɗin duka ya raba ma kowa. Sulai ne kawai ya kalli Hamudan cikin ƙasa da murya yadda babu wanda zai je ci gaba da faɗin, yawwa Hamuda, ka zo mu je mu kai wa yaya Sabina nata, kaga kuwa ma na san za ta ƙara mana a nata. Eh kuwa, mu je kawai mu kai mata, amma fa ka yi shiru, kada ka sa su yaro su je mu, ka san cewa za su yi su ma sai sun bi mu bayan ba da su muka samo ba, amma duka babba ya zo ya raba mana kai da su da kai da su. A sace suka tashi daga cikin sauran yan uwansu suka fice cikin sauri sauri suka nufi hanyar ɗakin su Sabina. Tana zaune kamar wacce aka dasa ta
A wurin ta haɗa kai da gwiwa yayin da ta zuba wa guri guda ido tana tunani. Da sallama suka shigo, saboda nisan da ta yi a duniyar tunani ne yasa bata je su ba, har sai da Hamuda ya taɓa ta yana faɗin, "Yaya, kina jin mu kuwa?" A firgice ta ɗago kanta tare da faɗin, "Me kace, Hamuda?" Baki ya fara washewa na kallon ta yayin da yake yi wa Sulai alama da ɓoye abin ɗin. Shi ɗin ma ya ɗan yi dariya, kana ya mai da hannunsa baya kafin ya ce, "Kin san me?" Kai ta girgiza musu tana kallon su duka kafin ta ce, "Menene?" "A'a, sai dai kin ba mu tukuici za mu faɗa miki." Ajiyar zuciya ta yi kafin ta kalle su ta girgiza kai, "Shikenan, na ji, ku faɗa zan ba ku." "Kai yaya, daga faɗa shikenan zaki ce sai zaki ba mu ki ce kin fasa?" "Ba zan faɗa ba, ku dai ku faɗa min kawai, kun ji ƴan ƙannena?" Ta yi magananta ne cikin ƙagauta. "A ayaye, sai kin yi alƙawari za ki ba mu sannan za mu faɗa miki." Ta ɗan yi jim tana kallon su cikin rabuwarta da hankali. Idan ta kalli wannan sai ta juya ta kalli wannan, duk ta rasa yadda za ta yi da su. Hankalinta yana cikin wani irin yanayi. Cikin wadataccen kuzari ta furta, "Shikenan, na yi alƙawari zan ba ku, yanzu ku faɗa mini menene." Ledar da ke hannunsu ya fito da shi daga bayansa ya miƙa mata. Sai da ta kalli yaron kafin ta ce, "Na waye wannan kuma?" Dariya ya sake tare da faɗin, "Yaya, dama shi ne da muka raka shi ya ba mu ya ce mu kawo miki. Kuma yaya, kin san wani abu?" A hankali ta girgiza masa kai, bata taba ba tare da ta wani abu ba ta amshi ledar. Sake rage murya yayi can ƙasa ƙasa kafin ya ce, "Da wani mota mai kyau ya zo, wallahi wallahi yaya, idan baki ga motar ba ne. Tabɗi, kin san da mai motarsa take kama kuwa? Hamuda, dan ba ta labarin yadda take. Ni fa Allah ko yaya, tun da nake ban taɓa ganin irin ta ba." Hamuda ne ya tarab tare da cewa, "Ai ko yaya, idan kika ga motar ko a radin Allah sai kin kusa sumewa. Kin ganta kuwa kamar jirgi, ga ta katuwa, ga kyau kamar mai." Shiru tai tana sauraren surutun nan nasu kafin ta ajiye ledar gefe, kana ta miƙe gurin. Naira 10 10 ta ɗauko ta basu, sannan ta ce su je su ƙyale ta, bata jin daɗi yanzu. Ba don sun so ba, haka dai suka fice domin su a san ransu ta buɗe ledar su ga menene a ciki. Bayan fitan su ne ta miƙe daga kan abin sallah ta koma ɗaki, inda ta ɗauki ledar ta sake hayewa kan gado. Sai dai kuma tana zaune daidai lokacin da aka kai kafin ta shiga zazzage abin da ke cikin. Kwalayen turaruka ne suke faɗowa, sai da suka faɗo har kala uku kafin wani kyakkyawan ƙyalle da yake naɗe da wani irin leda mai kyau mai ƙyalƙyali shi ma ya faɗo. Nan fa turarukan nan ta fara juyawa tana dubawa. Turare ne masu zafi, Good Girl. Idanunta suka fara sauka a kai. A hankali ta kai hannunta ta ɗauka kafin ta zaro shi daga ciki. Tsarin kwalbansa kaɗai abin kallo ne, bare kuma abin da ke cikinsa. Yadda aka tsara kwalban kuwa da wani irin ado ne tamkar wani mene zan muku bayani. Idan dai har ba wai mutum ya san yadda abin yake ba ne ko kuma ya koya ya karanta a jikinsa, ba lallai ne saurin gane masa menene a ciki ba. Ita kanta sai da ta juya shi ya fi sau nawa hannunta kafin ta fahimci abin da ke ciki ta ajiye. Sannan ta ɗauko ɗayan ɗin wanda yake ɗauke da suna Beyonce Midnight Heart. Manyan rubutu ne a jiki, shi ma kansa turaren ba a baya ba. Haka zalika tsarin kwalbansa an yi shi ne yadda zai ja hankali shi ma. Sai kuma ɗayan ɗin wanda ya kasance 2 in 1 ne. Nan kuwa ta ga an rubuta Story of Love da ƙananan rubutu ne tare da kuma manya, kuma an rubuta da manyan rubutu. Sunan nan ne ya ja hankalinta, bata san lokacin da wani murmushi ya kubuce mata ba. A hankali ta rungume kwalin a jikinta tare da limshe idanunta. Ta jima a haka kafin ta miƙe ta tattara ta maida su cikin adakarta ta ɓoye su, ta kwanta a kan gado. Murmushi take yi abinta tare da tunanin abin da ya wakana tsakanin su kafin ya tafi. Fitowarsu daga masallaci su kuma nan suka nufi cikin gida. Bayan sun iso tsakiyar falo suka iske mamma zaune da ita da ‘yar autanta, ‘yar autan su, amma ba su wani zama a wurin ba. Sultan ya yi mata sallama, shi kuma Hamma yake faɗa mata zai je gidan su Sultan ɗin su gaisa da momi. Daga nan kuwa ɗagowar yarinyar ta yi tana kallon Hamma yayin da take kallon sa cikin son ta yi magana, amma sai ta ga bai kalle ta ba. A hankali ta waiwaya gefen da Sultan yake tsaye kafin ta yi magana, "Ya Sultan, ni ma za ne." Amma ne ya saurin kallon ta kafin ya ce, "Ina ɗin zaki je?" Maraire cewa ta yi tare da cewar, "Gidan su ya Sultan ɗin zan biyu ku dan Allah." Sai da ya harare ta kafin ya furta, "Da yake yawo ne zaki je ba? Eh to ba ma wannan ba, ki mai da hankalinki akan sukul.
Ko wasa kike yi? Shiru tai tana sauke kanta ƙasa. Siririn tsaki ya ja kafin ya taɓa Sultan tare da faɗin, "Man, mu je kawai, kaga mu wuce." Kallonsa kawai, kallonsa Sultan ya kamar zai yi magana, da sauri amma ya ɗaga masa hannu. "Malam, kada ka ce mini komai, ka wuce mu tafi. Ka ji na rantse ko? To babu inda za ta bi mu. Yarinya sai shegen san yawo, amma karatu ta tsaya ta yi, ta mai da hankali ta ki. Ai na kusa dawowa, na dawo gidan mu zauna." Babu yadda Sultan ya iya, dole ya wa Mamma sallama, sannan ya bi Hamma ɗin sai ka wuce, saboda ya san matuƙar ya faɗi magana to ba zai canza ba. Shi yasa ko bai rantse ba ma ya san ba zai ma sauya ba, bare kuma ya rantse. Ya ja bakin sa ya shiru. Ya ga Mamma bata ce komai ba, shi yasa kawai dole sa shi ma ya shiru, ya musu sallama suka wuce. Inda ya iske shi a waje yana jiransa. Ba wani tafiya mai nisa suka yi daga gidan ba, don haka kawai kafin sun inda ya fito daga gidan din zai iya hango layin nan nasu na su Sultan, amma saboda azebonci da ke ɗawainiya da su ne duka yasa sai da suka ɗauki mota nan da nan suka yi cikin tafiya ɗin zuwa gidan na su Sultan ɗin. Da misalin ƙarfe 9 na dare sannan Hamma ya baro gidan su Sultan ya rufo gida. Bayan irin hiran da suka yi da momin Sultan ne lokacin kuwa da ya dawo cikin gida, Sule suna zaune kamar yadda ya bar su. Sallama kawai ya wa Mamma da ƙaramar sistansa, duk da ta ɗauki fushi da shi a dalilin ƙin tafiya da ita da ya yi. Daga nan kuwa ya yi musu sallama abinsa ya shige bedroom ɗinsa. Lokacin da ya fara shirin bacci ne ya ɗan yi abin da yake ji, da yake yana jin gajiya a jikinsa har lokacin. Fiye da minti 30 da shigowar shi ya gama duk abin da zai ya kwanta. A lokacin da ya ga yanayin garin ya ɗauki shiru, shi ma gare shi hakan ne ya sa ya kasance wani yanayi. Ya yi shiru abinsa shi kaɗai ba tare da jin motsin komai ba ko sauti. Yana daga kwanciyar hankali tunaninsa ya fara nisa zuwa kan abin da ya faru kafin tahowarsu gida. Yadda komai ya fara dawo masa a ƙwaƙwalwa daki-daki, sai kawai ya sa shi gyara kwanciyarsa. Yana sake holding na filon da ke manne a jikinsa. A hankali ya fara limshe idanunsa, yana licking na lips ɗinsa tamkar wadda ya ji wani abu mai zaƙi a kai. To fa masu sauraro, gaskiya kam sai kun yi haƙuri da ni, domin wallahi a cikin kwanakin nan abubuwan sai a hankali. Gashi labarin ɗin yana da matuƙar yawa, domin magana ta gaskiya labarin Alƙawarin Jini zai iya kai mu 30 ko fiye da haka. Kuma dai menene, kawai mu je zuwa cikin littafin don jin yadda za ta kasance tare da ni na kuma nishaɗantar da ku kullum da koyaushe, wato Ɗan Hamza, Alƙawarin Jini kenan. Allah sarki. Kyakkyawan murmushi ya ajiye a fuskansa mai tattare da wani irin sukuni, kana ya sake holding na filon da ke jikinsa kamar zai tsaga shi yasa a jikin shi. Idanunsa a lumshe ya fara tunanin kyakkyawan fuskanta mai ɗauke da tashin hankali, hawayen da yake zubowa a hankali suke ajiyar zuciya yadda yake tuno da moment ɗinsa da ita wadda suka riga suka wuce. Gani yake kamar yanzu suka fara rayuwa. Ya jima a cikin wannan yanayi yana tunani kafin wani irin bacci mai daɗi cike da nutsuwa ya yi awon gaba da shi. Wasa-wasa sai da ya kwana 2 da dawowa amma dawowarsa gida saboda break ɗin da suka samu. Sai dai wani abun mamaki mai tattare da shi, tun lokacin da ya dawo har kawo wannan kwanaki da ya ɗiba a gida, ko da wasa bai yi wa mama maganar kayan da ya zo da shi gidan ba. Ba wai dan ya manta ba ne, a'a, sai dan kawai yana tunanin ta yadda mamma za ta fahimci al'amarin da zai faɗa mata ɗin ne. A nasa hangen kuma gani yake tamkar idan har dan a ce ta ita ne ma ba zai taɓa samun matsala ba. To amma yadda dadinsa zai fahimci lamarin ne har ma maganar ya kai kunnensa a wannan gaba shine abin jinsa, domin yadda ya tabbatar wa kansa idan har ya ji wannan magana saɓanin wanda ya shafi na karatunsa, to dole sai sun kai ruwa rana da shi. Wannan dalili yasa duk kwanakin nan ya rasa ta yadda zai ɓullo wa al'amarin nan. Kullum zai fice daga cikin gidan domin neman shawaran da zai magance wannan matsalar da shi yake tafiya yake dawowa, amma kuwa idan ya fita hakan zai sake dawowa ba tare da ya samu matsala ba, tun da dai ya kasa sanarwa kowa. Shi yasa kullum ya kasance cike da tsoro yake ji, domin bai san yadda za su yi da mamma ba idan har ta ga kayan nan, dole ne za ta tambaye shi. Yau din ma lokacin da ya fita sun haɗu da Sultan a wurin da suka saba haɗuwa a waje inda suke motsa jiki. A nan ne fa ya nemo, a nan ne ma ya ce masa tun yana so su tattauna akan wata matsala da shi, amma sai kuma ya rasa ta yadda zai bullo wa al'amarin. Haka da yasa har suka rabu da junansu bai samu damar yi masa zancen ba. Maganar kullum na cin sa a rai.
Ya kasa yadda zai yi fidda shi daga ran shi. Cikin kwanaki kalilan suka ci gaba da wucewa ba tare da ya samu damar samarwa kansa amsa ba ko kuma wani abin da ya kamata. Har ita dai mamman kuwa ɗin dai. Da sanyin safiya, kimanin sati guda kenan da dawowar shi, yana tsakiyar bacci ya ji ana knocking. A time ɗin nan ko shi kam ko tashi ma bai yi ba, sai da ya ji ana knocking ɗin nan sannan ya miƙe, idanunsa har lokacin cike da bacci, ya nufi ƙofar yana tambayan waye. Daga waje mamma ta amsa da cewa, "Idan za ka buɗe ka buɗe, sai ka ga ko waye. If not kuma ka koma ka ci gaba da baccinka, baccin asara. Maimakon a ce mutum ya tashi tun ɗazu amma ya gagara. Kusan zuwa na uku kenan, amma still sai da ka sa ni na yi ta dawowa, duk da na ce ba zan sake dawowa tashin ka ba. Allah sa dai a school ɗin ba wannan shegen baccin naka kake yi ba. Shi yasa ma ni tuntuni na faɗa wa daddynka gara kai karatunka a nesa da mu, amma ya biya kafe kan ba zai kai ka karatu waje ba kana yaro. Ai ga abin da zama a cikin ƙasar nan tamu yake haifarwa ba kaɗan ba. Ni dai Allah ya sa dai ba wahalar da mu kawai kake yi ba, kana sawa muna ɓannatar da dukiyar mu a banza ba." Murmushi ya sake, idanunsa na nan a dan rurrufe. Daidai lokacin da ya buɗe ƙofar ɗin ya jinginu da ita. "Haba mamma, sau nawa kike so na faɗa miki ne? Ni fa idan ba wai na dawo gida ba, to ko bacci ma bana komawa na yi idan har na yi sallan asuba." Harara sai hararansa ta yi tare da faɗin, "Kai da Allah tafi can, wa za ka faɗa ma wannan wawan zancen naka yadda? Mutumin da idan har ya kwanta tamkar gawa shine za ka bani wannan labarin ƙanzon kuregen naka na yarda?" Mamma kenan. "Kawai dai dan ba za ki yarda ba ne, amma ba na iya bacci a school sosai. Ki tambayi Sultan, tun da shi kina yarda da maganarsa." Taɓe baki ta yi kafin ta sake kallon shi sama da ƙasa cikin yanayi na fusata ta furta, "Wai Hamma, wannan sabon iskanci ne ko kuma menene? Ina magana kana tsaye min da idanu a rufe." A hankali ya fara ƙoƙarin buɗe idanunsa cike da bacci. Da ƙyar ya gama ware su, sai dai yana kallon ta ya ci gaba da ƙiƙƙifta su, alamun bacci bai gama sake sa ba har yanzu. Hararan da mamma ke banka masa ne ya saka shi ya mata murmushi kafin ya furta, "Mama, what is the problem ne?" Siririn tsaki ta ja kafin ta ce, "Ban sani ba. Yanzu dan iskanci zaka zo min da idanu a rufe? Ba ma wannan ba, kayan da ka bari a boot ɗin motar nan na waye?" Wani mugun faɗuwa gaban Hamma yayi kafin ya fara inda inda da faɗin, "Yawwa, eh am." Mamma hannu ta ɗaga masa alamun ya mata shiru. Shirun yayi kawai, bakinsa sai motsi yake yana son yin magana. Duk irin yanda ya taso da baccin da ke idanunsa ya neme shi ya rasa. Time ɗin nan, nan take ji jikinsa kamar ya wuce awa 5 da farkawa daga bacci. Hamma, tambayar ka nai, ka tsaya kana ta mini inda inda, ina ka samo wancan kayan? Ba bakinsa ba, hatta ƙafafunsa jinsa yake sun fara neman gagaran ɗaukansa a wannan lokaci. Amma kuwa saboda dauriya irin tasu sai kawai jiya bakinsa na faɗin, "Please mamma, ba na son aikin wahalar da kai. I'm just asking you. Ni ba ban ce ka mini dogon magana ba, just tell me na wane ne. Ba na son wannan shashancin." Gyaɗa kai kawai cikin sanyin jiki wadda bai san lokacin da ya same shi ba ya furta, "Naku ne." "Na suwaye? Mu kake magana?" Hamma kenan. Mu da ba mu je ko ina ba, ina za mu samu wannan kayan? Ke dai, kai dai ka faɗa mini gaskiyar magana kawai, na wane ne? Oh ho ho mama, I will explain how ya zama naku, amma dai wannan kayan naku ne. Fuskarsa a marairaice kamar zai mata kuka ta idan ta sake magana. Shikenan, kai nake sauraro. Ka san ba kowane lokaci nake son shirme ba. Ko dai ka nutsu ka min bayani ko kuma. No mama, I will explain. Ba sai kin ma sanar wa daddy ba, zan sanar miki komai. Oh, go on. To ka hanzarta, ni fa fita zan yi, ina da aiki sosai a gabana. Daddy ya sanar min suna hanya yau. Ina so na je ofis na dawo da wuri, zan duba waɗansu ne. Wannan dalili yasa zan fita, amma ba da babu inda zani. Da ƙyar ya haɗiye wani irin yawu kafin ya ce, "Mamma, to ki bari idan kika dawo za mu yi maganan ɗin kawai." Sai da ta kalle shi sama da ƙasa kafin ta ce shikenan, ta taɓe baki. "Allah ya kai mu. Ka san ba zan karɓi any excuse ba akan wannan maganar ko?" "Na amince mamma. Sai ka kasance cikin shirin sanar da ni gaskiya. If not kuma, I will try to inform you that." Oh mama, I told you, zan sanar miki komai, I promise you. Jinjina kai ta yi ta wuce cikin sauri-sauri tare da faɗin, Ok, na wuce aiki, amma komai dai yana dining. Duk lokacin da kuka gama kailular taku sai ku duba can. Ok mama, see you later, Allah ya tsare da amin, ta amsa tana ci gaba da tafiya. Sai da ta je bakin saman matakala za ta haura, ya kwala mata kira tare da cewa, "Mama, wait." A hankali ta dakata kafin ta juyo tana kallon sa, fuskar ta ɗauke da mamaki. Cikin takunsa na ƙasaita ya iso har ya ƙariso. Lokacin da ya zo ya sunkuya kaɗan haɗe da yin kiss, ya manna mata kiss da murmushi a fuskan sa yake faɗin, "Bye mama." Kai ta jinjina masa, ita ma tana masa murmushi, sannan ta juya ta fara sauka. Shi kam amma a nan inda ta bar shi yake tsaye, bai iya motsawa ba sai da ya ɗauki wasu 'yan mintuna a wannan gurin kafin ya tura hannayensa cikin aljihun tirikwatansa ya sake yana sake binta da kallo har ta fice daga falo. Wani gawurtacciyar ajiyar zuciya ya sake haɗi da furzar da iska. A hankali kuma ya rintse idanunsa ya fara faɗin, "Mamma, akwai matsala da wannan safiyar ku duka. Na yi tunanin wani abun ne ma ya faru." Sai da ya sake kwashe wasu aƙalla mintuna 10 kafin ma ya iya juyawa ya bar wajen kai tsaye. Daga nan bedroom ya koma. Shigarsa kawai yana zuwa bai yi komai ba ya shige wanka. Mintuna 5 ne suka ɗauke shi kafin ya fito ɗaure da tawul. Gaban mirror ya tsaya ya zuba wa kansa ido cikin yanayin da yake tafiya da ruwan da yake jikinsa, ba tare da ya yi ƙoƙarin saka mishi komai ba bare ya tsame shi. Minti 2 zuwa 3 ya tsaya a wurin yana kallon kansa kafin ya matsa baya kaɗan haɗe da riƙe waist ɗinsa. Yana jin wani irin yanayi yana kallon kansa a mirror. "What should I tell mama first?" Tambayar kansa yana ɗan riƙe, yana riƙe da chest ɗinsa. Allah sarki, na yi mata bayanin komai kawai. Sake yin shiru yana kama waist ɗinsa. No, ba haka ya kamata na yi ba. Saurin kallon kansa ya sake kamar mai magana da wani kafin ya sake tambayar kansa, "Ya Rabbi, help me, what should I tell her? Idan ta sake mini magana, shin zan mata ƙarya ne ko kuwa na faɗa mata gaskiya ne? I don't even abin da ya dace in faɗa mata ban sani ba." Fiskarsa da alamun damuwa wadda ya bayyana a kai saboda yadda ya rasa gano mafitan abin da zai yi amfani da shi gurin kare kansa a wajen mamma. Zuwa can kuma a hankali kamar mai raɗa ya sake furtawa, "No Hamma, no Hamma, ƙarya bai kamata da kai ba, bai dace kai ba. You know, tsakanin mamma da daddy babu wadda ka taɓa yi wa ƙarya a rayuwarka ko? Why, me yasa yanzu zaka faɗa mata ƙarya haka kawai? Domin ka kare kanka ne zaka yi ƙarya? Shin idan ka faɗa mata, kana da tabbacin za ta yarda da kai ne? Baka saba ba, haka zalika kuma kana somawa yau za ta kama ka. Wannan dama ne da ka samu da zaka faɗa wa mamma everything game da yarinyar nan. Ka san za ta sake yarda da kai. Kana da daman sanar mata komai. Mamma za ta fahimce ka kuma ta taimake ka, and mama will help you. You just tell her the truth. Ka daina batun yi mata ƙarya. Ka san za ta iya jefo jirgin ka ta gane. In kuma har ta gano ka, to ba lallai ta yarda da kai ba. Try to explain her everything game da alaƙar da ke tsakaninka da yarinyar nan da kuma ‘yan uwanta. Ita mahaifiyarka ce za ta fahimci komai. Akan wannan shawara ya tsaya domin yadda ya ji zuciyarsa ta yi na'am da ita 100% tun da ya fara kullawa da warwarewa. Bai ji ya amince da kowane shawara ba sama da wannan. Don haka ya tsayar da yaƙininsa akan zai sanar mata komai. Daga fitowarsa da wanka yanzu ya ɓata awa 1 kenan da komai yana tunani da ba tare da ya morar wa kansa komai ba sai tunanuka da yake fama da su. Haka ya ci gaba da yi tare da sake doguwar ajiyar zuciya, inda ya juya zuwa ɓangaren kayansa wadda suka yi daidai da ra'ayinsa ya ɗauko. After ya shirya ya gama komai ne ya tsaya gaban mirror kafin ya kai hannunsa ya ɗauko turarukansa masu ƙamshi ya fesa. Yana gamawa kuwa hanyar fita daga wurin ya tasamma. Ya sauko har ƙasa cikin falo cike da son barin gida. Cikin rashin sa'a kuwa, wadda ya daidai da lokacin da ya niyyar fitowa kuwa ba tare da ya breakfast ɗin ba, amma wadda ta sanar da shi yana jiran su a dining, sai kawai ya nemi guri ya zauna yana kaɗa key motarsa da ke hannunsa yayin da zuciyarsa ke daka har ta shigo ciki. Shi ta fara yin arba da shi a zaune kamar mai jiran wani abu. Lokacin da ta shigo har za ta wuce shi, sai kuma ta dawo falo ta ajiye jakanta ta zauna tana kallon sa ƙasa ƙasa daidai lokacin da ta yi kamar kada ta tambaye shi saboda ba ta son ya kamar ta damu da son jin maganan da suka yi da shi ne wanda zai sanar mata idan ta dawo. But yadda ta ga ya zugum kamar mara lafiya ne yasa ta kalle shi. Ta ɗan ja numfashi ta fara magana da cewa, "Hamma, what is wrong with you? You look so yanayin babu daɗi."
Akwai wani abin da ke damun ka ne wadda ka kasa sanar mini? Ajiyar numfashi ya kafin ya ɗago idanunsa da ke birkice, domin bai san ma lokacin da mamma ta zo ba, kuma bai san yadda za ta karɓi batun ba. I'm asking you, ka sanar da ni. Ka sa min idanu kamar yau ka fara gani na. Ka san dai na ki jinin na yi magana a yi banza da ni ko? Gyaɗa mata kai yayi, sannan ya gyara zama tare da faɗin, "I'm really sorry, ma." But ya sake yin shiru, ya jima yana jimanta abin da zai faɗa mata. But what? Ni yau duka na kasa gane maka. I know, na san kana tare da damuwa, amma ban san menene dalilin da ya hana ka sanar mini damuwarka ba tun wuri. Faɗa mini mana. Idan ina da daman magance maka, ai ba sai ka wani abin nan ba, ba zan barka da damuwa ba. Mamma, na san kina ƙoƙarin ganin kin samu farin ciki. I don't even know ta yaya zan sanar miki da wannan matsalar. Okay, na fahimta. Ka gane ko Hamma? To ina so ka faɗa min ko ma ta yaya ne. Zan saurare ka, zan kuma fahimci abin da kake nufi. Sai da ya ajiye wani goron numfashi sannan ya fara zayyana mata abin da ya faru tsakaninsa da su babba tun daga farko har zuwa ƙarshe, bai rage mata ko wasali ba. Lokacin da ta gama sauraron sa, ita ma gawurtaccen ajiyar zuciya ta yi kafin ta furta, "Amma Hamma, wani lokacin idan kai wani abin ji nake kamar na sa maka hannu saboda takaicinka. Yanzu da Allah wannan ɗan abin ne dama ya faru shine kake ta faman ɓoyewa har ka shiga damuwa ka. Na yi tsammanin wani abu ne da ya faru na daban. Ai shi kenan, ka saki ranka tunda na riga na sani. Na yi matuƙar farin ciki da ka zamo ka ba da himma wajen ceto rayuwarta sosai a wannan lokaci. Da a ce baka taimaka mata ba, da yau da kake bani wannan labarin da na yi fushi da kai, fushi mai tsanani, saboda Allah ya baka iko ka bijire. To babu komai, a halin yanzu ka taimake ta, komai ya wuce. Har kullum dama ba mu da fatan da ya wuce Ubangiji ya kare bayansa daga fadawa halaka da mummunan yanayi." Murmushin da ya gani a fuskanta ne ya bashi ƙwarin gwiwa kafin ya ce, ka ce mai tuni ya ware wuri sun ya ware sun shiga hira inda ya so su ci gaba da hira. Sai ka ce ba shi ba wanda yake cikin damuwa, shi yasa tun jin fitar ta yake ta tunani. Da ya gama komai ne solving na case ɗin ya so mayinta, ya yi zamansa a gida ba tare da ya so jin fita daga konan da can ba. Har yamma yana tare da mamma. A haka direba ya kawo sistansa daga school, haka little brothersa wadda daddy ke wadda yake bi, kamar da yadda Hamman ɗin ke kiranta da shi. Haka suka shigo, sai kawai sunanta ya ɓace a gidan, duk suke kiranta da yadda yake kiranta. Shi ma daddyn idan yana garin kuma yana jin raha, dukansu sai su taru su zauna a falo su yi ta hira. Kaga Hamma duk sai jefi jefi yake sa musu baki a hiran nan nasu, kasancewar hankalinsa duka yana wani nahiya na daban. Sai kawai ya ji daɗin zaman nan nasu a haka, saboda ya jima rabonsu da kasancewa da su kamar kowannan lokaci. Har dare suka kai a tare suna hira. Gefe guda kuwa suna sa ran ganin dawowar daɗi kamar yadda ya shaida wa mamma tun safe, sai dai suka ji shiru tun da ya sanar wa mamma zuwa lokacin ko suke ta zuba idanu shiru har wannan lokaci. Wayoyinsa duka sun kira, sai dai a ce musu a kashe. Kasancewar sun san yadda aikin daɗi yake ne yasa suka ba da uzuri ko tafiyar nasa ne bai yiwu ba, shi yasa suka je shi shiru. Sai riga sun san matuƙar dai in ya ce zai zo to tabbas zai sanar musu ya taho ɗin nan. Wannan dalili yasa suka ɗauki lokaci har suka fidda rai da zuwan nan nasa a yau ɗin nan. Ƙarfe 9 bayan sun yi dinner sun sake taɓa hiransu. Bayan kamar minti 20 da gama komai suka yi sallama da juna, kowa ya ɓangarensa. Kwanaki suna kan tafiya a ɓangaren Hamma da ahalinsa, yayin da rayuwarsu ya kasance gwanin ban sha'awa, wadda a gefe guda kuma ya kasance kullum cikin lissafin ƙarewan hutunsu yake, domin yadda zuciyarsa ke a zazzalansa da son komawa garin nan ya ga halin da suke ciki. Kawai sai ya daina gani kamar a hakan ɗin, duk da 'yan kwanaki 2 da ya na zuwa kwanakinsa ba wai raguwa suka yi ba. Don haka ne kawai yau da ya tashi da safe sai kawai ya ji shi fa duk duniya babu inda yake sha'awar zuwa sama da Wudil, in dai ba komai ba, sai dai kawai ya je shi yana buƙata yau ɗin nan ya ganta, in ba haka ba zai iya fuskantar kowane irin matsala a rayuwarsa. To fa masu sauraro, kun dai ji Hamma da ƙoƙari, amma me kuke tunani zai faru? Mu dai bi shi mu ga menene zai wakana. Kada ku manta, yanzu labarin ya fara, dan an ce wasa farin girki, a yanzu ne fa za a fara labarin ɗin. Wannan ba komai ba ne, sharan fage ne na 1 zuwa 6 ba, yanzu za a fara. Wanda duka-duka a nan nake cewar alhamdulillah.
Zan huta a nan, sai a min haƙuri da uzuri, mu je zuwa littafi na gaba, wato Alƙawarin Jini kashi na 7. Don jin yadda za ta kasance, sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza. Ni mai nishaɗantar da ku nake cewa ai sauraro lafiya, ko kuma in ce dai a huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba. Sai kuma mu ga me zai faru a na gaba. Ya makoman labarin, zai je ƙauyen nasu ne ko kuma yaya? Ya ita Sabinan take? Amsar dai na nan a littafi na gaban kawai. 7, wadda shi ma tare suke da wannan na shidan ɗin, sai dai a nema kawai.